أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan gidan TV namu na Africa TV 3 mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika yin istighfari, tuba akan zunuban da mutum ya yi, yana da matuƙar muhimmanci. Matuƙar ɗan adam zai yi zunubi kuma ya roƙi gafaran Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki sai ya gafarta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta masa kurakuran da suka gabata da wanda zai fuskanta, amma still manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi inni astaghfirullah wa atubu ilaihi akthar min 70 marra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, bayan Allah ya gafarta masa abin da ya gabata da wanda zai fuskanta, amma ya ce shi da karan kansa yana tuba, yana istighfari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki fiye da so 70 a yini. A wani ruwayan ma ya ce fiye da so 100. To ina gare ka ya kai ɗan uwana wanda kana kurakurai masu yawa wanda la tu'addu wa la tuhsa. Saboda haka ka rinka istighfari, kana tuba, ko Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tubanka. Sannan kuma karka ce kana kurakurai, Allah mai girma da ɗaukaka zai gafarta maka kuwa, to kaga ka yanke ƙauna daga rahamar Allah. Ba a shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa a cikin suratul Zumar, ya ce, la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki, li'anna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, domin Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta zunubai baki ɗaya, saboda innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin ƙai ne. Saboda haka istighfari yana da matuƙar muhimmanci. Duk yawan kurakuranka idan ka tuba, Allah maɗaukin sarki sai ya shafe ya yafe maka. Ina ga wanda ya kashe rai 100 ba ɗaya har ya zo ya cika da ɗaya, wanda ruwayan ya zo a littafin Jami'u Sahih Mukhtasar min Umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi na Imam al-Bukhari, wanda Allah maɗaukin sarki kuma daga ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa. Saboda haka duk zunubin da za ka yi idan ka tuba, ba za ka dawo zuwa ga ƙara aikata wannan sabo ba, Allah maɗaukin sarki zai gafarta maka. Ya rabbi in azamtu zunubi kasratan wa laqad alimtu bi anna afwaka azamu. Ya Ubangiji, idan zunubaina suka yi yawa, na san gafararka tana da yalwa, gafararka wasi'a ce, Allah maɗaukin sarki sai iya gafarta maka. Saboda haka duk abin da ka yi, Allah mai girma ɗaukaka mai gafara ne, mai rahama. A wani hadisul qudusi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rawaito daga Allah maɗaukin sarki, Allah maɗaukin sarki yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil laili wan nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Yace, ya ku bayina, haƙiƙa kuna kurakurai, kuna kuskure, kuna ayyuka waɗanda ba masu kyau ba a dare da yini, ba wanda yake gafara sai ni, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ce, fastaghfiruni, ku nemi gafara ta, aghfir lakum, sai na gafarta maku wannan kurakurai naku wanda ku aikata a doron ƙasa. Saboda haka Allah mai gafara ne, mu ci gaba da yin istighfari, musamman irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamun Najeriya, ko Allah maɗaukin sarki zai tausaya mana, ya yafe mana, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.